Falalan azumin watan Ramadan. Masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da shigowa watan gafara, watan rahama, ita ce watan Ramadan. Yanda muga farkonta lafiya, Allah ka sa mu ga ta lafiya. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin bayanin kawo muku falala na nafilfili da ake yi a cikin wannan wata na Ramadana. Yana daga cikin falalan nafilfilin daren farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan sallan nafilan a daren farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai haramta jikinka daga shiga gidan wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma duk abin da ka roƙi Allah, Allah ya amsa, in ji Annabi Muhammadu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai maka gafaran dukkanin zunubanka, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafila ana yin sallan nafila ne raka'a 10, sallama 5, duk raka'a biyu ai sallama kenan. Idan ka idar, a cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Inna anzalnahu fi lailatul qadari kafa biyu, sai ka biya Qul ya ayyuhal kafirun kafa biyu, sai ka biya Qul huwallahu ahad kafa biyu. Idan ka idar, sai ka biya sunan Allah ya hayyu ya hayyu kafa 101 daidai. In kai wannan, dukkan wannan falalan